أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdata min lisani yafqahu qawli. Bayan wannan, masu kallon mu da kuma sauraron mu, muna muku gaisuwa ta 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar da karatun wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariya, Talib Abil Hasan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali. Dan ne ba a manta ba, har yanzu dai muna cikin babi da ke yin bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na sallah zalla. Daga cikin wannan babi muna yau insha Allahu za mu tashi ne akan fasali da zai mana bayani yadda ake, ko in ce yadda za a haɗa salloli guda biyu don wata larura, wanda insha Allahu a littafi irin nawa za mu tashi akan shafi na 131. Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da kuma aikata daidai. Malam ya ce faslun rarrabewa wa sifatul jam'i baina salataini, yadda ake haɗa salloli guda biyu almushtarikataini, wanda suka haɗu suke lokacinsu guda, fil waqati, a cikin lokaci ɗaya. Malam yake rukhsatun, ya halatta. Salloli da ake haɗawa misali shine sallan azahar da la'asar, sai kuma magariba da isha. Ba a haɗa sallan la'asar da magariba, hakanan kuma ba a haɗa sallan isha'i da asubahi. Salloli da ake haɗawa su ne azahar da la'asar da kuma magariba da isha. Wuraren da ake haɗa sallolin nan ko su ne akwai guri da ake cewa wato Arafa a Makka kenan. Idan aka je za a yi aikin hajji, za a gabatar da aikin hajji, akwai wato kafin a shiga Arafa akwai wani wuri da ake cewa Namira, wanda a wannan guri ana haɗa sallan azahar da la'asar. To wannan haɗa salloli guda biyun ana cewa jam'u takdim. Sannan kuma akwai wani wuri da ake cewa a Muzdalifa, idan aka wuni a Arafat, idan aka zo wannan guri, nan ma akan haɗa sallan wato magariba da kuma isha'i. To wannan haɗawa shi kuma ana cewa jam'u ta'khir. To malam ya ci gaba da bayani, yace iza kana fil wato iza kana fil barri, idan mutum yana halin tafiya a tudu, dunal bahari, wato banda cikin teku. Fa iza zalati shamsu, idan rana ta goce, alal musafiri, ga matafiyi, wa huwa fi manhalin, shi yana nan a masaukinsa, aw wa huwa rakibun, ko kuma yana hali na tafiya, walawa annuzula, sannan kuma yayi niyan zai sauka ba'adal ghurubi, bayan faɗuwar rana. Malam yace jama'a baina salataini, zai haɗa salloli guda biyu suriyan, wato ta siffantawa. Dalilin da yasa malam yace zai haɗa sallah, wato haɗawa na suri, abinda malam yake nufi a nan shine kaga a hakikani ita sallan azahar an sallace ta ne kamar a lokacinta, haka la'asar.
Azahar an sallace ta a ƙarshen lokacinta, la'asar kuma an sallace ta a farkon lokacinta. To shi yasa malam ya ce jam'u suri. Sannan kuma malam ya ce yuqi'u zuhra, zai tsaye da sallar azahar fi akhiri waqtiha, a ƙarshen lokacinta. Wal asra, ita kuma sallar la'asar, fi awwali waqtiha, a farkon lokacinta. Wakaza haka nan idza nawa an-nuzula, idan mutum yayi niyan zai sauka ba'dal isfirari, bayan rana ta yi fasi-fasi, wa qabla al-ghurubi, kafin faduwar rana, malam ya ce nan ma zai yi sallan azahar wato a farkon lokacinta, sannan kuma la'asar wato azahar kai a ƙarshen lokacinta, la'asar kuma a farkon lokacinta. Malam ya ce wa yajma'u bainal maghribi wal isha'i. Haka nan kuma ya halatta mutum ya haɗa sallar magariba da isha'i lil matsari wahdahu, don ruwan sama kaɗai. Misali, ruwan sama ne ake yi, saboda idan aka yi sallar magariba aka koma gida, mutane ba za su samu daman su sake fitowa su sallaci sallar magariba a cikin jam'i ba. To nan ma ya halatta a haɗa sallar magariba da isha'i don ruwan sama kaɗai. Au ma'az zulumati, ko kuma tare da ruwan saman da kuma ainihin duhu, wattini da kuma laka. La ma'az zulumati wahdahu, amma fa ba a haɗa salloli guda biyu don duhu kaɗai. A ce wai gari saboda iya da duhu a ce za a haɗa sallar magariba da isha'i, ba a yi. Akan haɗa salloli guda biyu ne don ruwan sama kaɗai, ko kuma ga ruwan sama ga laka, to nan kan ya halatta a haɗa salloli guda biyu. Wa fi jam'ihi littini, wato game da haɗa salloli guda biyu don laka wahdahu, don laka kaɗai, kaulani, akwai zantuttuka guda biyu mashuhurani waɗanda suke shahararru. Ɗaya kaulin ya ce ya halatta a haɗa salloli biyu, magariba da isha'i kenan, don laka kaɗai. Wani kaulin kuma ya ce a'a, ba a haɗa salloli guda biyu don laka kaɗai. Wasifatul jam'i, yadda ake haɗa sallolin guda biyu, lizalika, domin wato ruwan sama da duhu, an yu'azzina lil maghribi alal manari, wato ayi kiran sallah don sallar magariba alal manari, akan husumiya na masallaci, awwala waqtiha, a farkon lokacinta. Wa yu'akhkhira, sai a jinkirta salataha, sallar magariban, kalilan, ɗan kaɗan, gwargwadon yadda mutum zai yi sallah raka'a uku ko raka'a biyu, shikenan sai a shiga a yi sallar magariba. Idan aka yi sallar magariba kuma, summa yu'azzina lil isha'i fi sahnil masjidi, sannan sai a yi kiran sallah domin sallar isha'i a cikin ƙwaryar masallaci, ba sai an buɗe lasifika ba, ba sai an ɗaga murya ba. Don me? Saboda ba sa bukatan wasu su zo. Za a yi kiran sallah ne don 'yan cikin masallacin kaɗai. Malam ya ce azanan, kiran sallah, munkhafidan, da za a yi shi ƙasa-ƙasa, summa yusallunaha, sannan sai su yi sallan isha'in qabla maghibi shafaki, kafin ɓacewar shafaki, summa yansarifuna. Daga nan bayan an yi sallan magariba sannan kuma aka yi kiran sallan isha'i, shikenan in suka tashi suka yi sallan isha'i, malam ya ce summa yansarifuna, kowa sai a tashi a koma gida. Sannan ba wai majalisa za a kafa ba a kama hira, a'a, bayan an yi da sallar isha'i kowa ya koma gidansa. Wala yusalluna witra, ba za a yi sallan witri ba. Dalili, lokacinta bai shigo ba a wannan lokaci.
Illa ba'da magibi shafaki, sai bayan bacewan shafaki, sai a yi sallan me? Sai a yi sallan wato shafa'i da kuma wutiri. Za mu aje darasin a nan saboda kurewar lokaci. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓe na harce, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Kamar yadda muke kira kullum, idan aka kalli wannan bidiyo sai a yi comment, a danna mana liking, a yi mana sharing saboda wasu 'yan uwa su amfana. Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mana dukkan bukatunmu, ya warware mana ilahirin matsalolinmu, ya sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da na zuriyarmu. Za mu tsaya a nan. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.